ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, Allah ya sake kawo mu don ci gaba da mashhurin filinmu na martabar sahabbai, wanda muke gabatarwa a wannan cibiya ta Imam Malik Islamic Center a nan Maiduguri, jihar Borno a Najeriya. Kamar yadda masu kallonmu suka saba, a Sheikh Abubakar Kyari Muhammad hafizahullahu wa ra'ahu ya zo don ya gabatar mana da abin da ya zo mana da shi. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu bibiyan wannan shiri dai basu manta ba, har yanzu malam yana mana bayani game da zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, khalifa na biyu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Rafiqul A'la. Malam ya yi mana bayanai da dama cikin halakoki na wannan shiri da suka gabata. A yau ma insha Allahu, kamar yadda muka saba, malam a shirye yake don ya gabatar mana da abin da ya zo mana da shi, wanda zai zama wato ɗori ne daga inda muka tsaya a halakoki da ya wuce. Akramakallah, falta tafaddal.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fik wa jazakallahu khairan. Alhamdulillah, muna magana ne akan zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, khalifa na biyu bayan mutuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ahadul ashara al-mubashirin bil janna, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Cikin al-khulafa'ur rashidun shine khalifa wanda ya daɗe yana jagoranci. Ya yi shekaru 10 da 'yan kai. Radiyallahu an Umar wa radiyallahu an jami'i sahaba. Hakika zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu akwai abubuwa masu yawa da Umar ya yi lokacin da yake shugabantar al'ummar duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah, falillahi alhamdu wal minna. Allah ya haɗa mu da su cikin aljanna ranar tashin kiyama. Allah ya sa ya zama muna makotaka da su da ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin aljannatul firdaus.
Amin ya rab.
Muna bayani akan irin abubuwan da Umar bin Khattab ya yi a zamaninsa domin ci gaban musulunci, domin amfanar al'umma musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, ya ba su haƙƙinsu. Lokaci ya halinsa. Yau kuma insha Allah za mu ɗaura kan inda muka tsaya. Yana daga cikin aikin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake yi lokacin da yake khalifa, radiyallahu an Umar wa an jami'i sahaba, Ta'aminun nasi fi biladihim, sanya aminci, mutane su samu kwanciyar hankali da nutsuwa a duk inda suke.
Amin.
Umar bin Khattab yana da kishin, radiyallahu anhu, ya ga cewa musulunci ya samu ci gaba, ya ga cewa mutane sun samu kwanciyar hankali, sun samu amintuwa wurin dukiyoyinsu, kasuwancinsu, gonakinsu da sana'arsu da iyalansu da 'ya'yansu. Hakika kula da lafiyar mutane, kula da wato security na mutane yana daga cikin manyan-manyan abubuwa a cikin addinin musulunci. Shi yasa Umar ya ba da hankali, har ma Umar ya kasance yana wato sa a yi haddi, yana sa a yi haddi, yana sa a yi haddi idan aka kama mutum ya yi fasikanci. A yi haddi domin a rage yawan fasikai a gari, domin idan fasikai suka yi yawa a gari, mabarnata suka yi yawa a gari, mutanen gari hankalinsu ba zai kwanta ba. To Umar bai yadda da yawaitar fasikai a gari ba.
Bai yadda da yawaitar mabarnata a gari ba Umar bin Khattab radiyallahu anhu.
Na'am.
Umar bin Khattab har ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta masa wasiƙa, ya ce akhiful fusaqa, ku tsoratar da fasikai.
Na'am.
Duk wani fasiki wanda ya bar hanyar Allah, to ka tsoratar da shi, a kwaɓe su, a kama hannunsu, domin mutane su samu aminci.
Na'am.
To Sheikh Ahmad, barakallahu fik, kamar yadda muke gabatarwa cikin karatuttukanmu martabar sahabbai radiyallahu anhum ajma'ina, duk lokacin da muka karanta wani abu wanda Umar bin Khattab ya yi a zamanin da yake khalifa, sai mu kawo mu yi muƙarana da wannan zamani da muke ciki, ko kuma wani amfani za mu samu cikin irin wannan jagoranci da Umar bin Khattab ya yi, mu yi comparing da irin wannan zamanin namu domin mu ba da natija mutane su gane.
Akramakallah. Na'am. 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 Na'am.
To Umar mun ce ya ba da hankali wurin security na mutane, security na ƙasa, don a samu zaman lafiya.
Na'am.
To mu auna da irin wannan zamanin namu.
Na'am.
Hakika muna da shugabanni ta kowane ɓangare.
Na'am.
Muna da shugabanni. To amma matsalarmu ita ce, maganar gaskiya, duk waɗanda shugabanni suke naɗa su a matsayin su tabbatar da zama lafiya a ƙasa ko a wasu yankuna ko a wasu jihohi, wasu daga cikinsu ba su riƙe amana kamar yadda shugaban ya ba su ba.
Na'am.
Inda a ce sun riƙe amana, ba za mu shiga irin wannan hali da muke ciki ba.
Na'am.
Don baya taɓa yiwuwa a ce mutum ya haɗa ƙirji da gwamnati su yi faɗa a ce bai faɗi ba, yana da wuya.
Na'am.
Kamar yadda ake faɗa, wani daga cikin shugabannin Najeriya yana faɗin cewa duk wata rigima da ake yi, duk wani tashin hankali da ake yi, idan aka yi awanni awowi 24 bai ƙare ba, to akwai hannun wasu masu faɗa a ji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu ɗau misali Boko Haram. A jihar Borno sama da shekaru 10 aka yi ana yaƙin Boko Haram, bai ƙare ba. Har zuwa yau akwai 'yan raguwa kaɗan.
Na'am.
Ka duba Katsina, ka duba Zamfara, rigingimu da ake kidnappers a daji, an yi watanni ko shekaru ana yi.
Na'am.
Muna da komai a ƙasa. Wannan yana nunin cewa abin da ya sa baya ƙarewa, akwai waɗanda suke ha'inci.
Na'am.
A duk lokacin da shugaba ya damƙa wa mutane amana, to lalle lalle idan mutanen nan suka zama ba amintattu ba ne, to ba za a samu zaman lafiya ba, ba za a samu aminci ba.
Na'am.
Kuma abin da ya wajaba akan duk wani shugaba, ko ƙasa kake shugabanta, ko jiha kake shugabanta, ko ma'aikata kake shugabanta, ko wani yanki kake shugabanta, mulkin soja kake, mulkin siyasa ne, mulkin gargajiya na addini ne, a duk lokacin da ka naɗa wani ko wasu cewa ku tabbatar da zaman lafiya a ƙasa ko a jiha ko a yanki ko a ƙauyuka, sai aka jarraba su cewa ba sa aiki yadda ya kamata, ko kuma sai aka ɗau lokuta aka ga cewa ba a samun kwanciyar hankali da nutsuwa, ba security, abin da ya wajaba a kan shugaba islamically, nake faɗa islamically, a musulunce, Sheikh Ahmad, ba a ka'idan ba, a musulunce, yajibu izalatuhu, ya wajaba a sauke wannan mutumin a naɗa wani.
Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am.
Shi ma idan ya kasa, a sauke shi a naɗa wani domin a samu zaman lafiya a ƙasa.
Na'am.
A musulunci haka ne.
Na'am.
To amma mu Najeriya idan ka duba, fi sabilillahi, wannan babban matsala ce a wajenmu. Za a ga za a naɗa mutum da sunan ya tabbatar da zama lafiya, har yanzu zaman lafiyan bai yi ba, sai a ƙyale a yi shiru, ko kuma a ɗauke shi daga wannan waje ko wannan jiha a kai shi wancan jiha. Duk wannan ba zai kawo maslaha ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, abin da yake duk lokacin da ya naɗa wani, idan ba a samu zaman lafiya ba, mutanen garin suka yi complain, to zai kwaɓe shi, zai cire, zai sauke shi, ya naɗa wani wanda zai tabbatar da zama lafiya.
Na'am.
Saboda haka lalle lalle mahukunta waɗanda aka damƙa musu amanar cewa a samu zaman lafiya a ƙasa, su sani ba mu da wata ƙasa in ba wannan ƙasar tamu Najeriya ba.
Na'am.
Idan kana wata jiha ce, baka da wata jiha in ba jihar taka ba.
Kuma ba inda za mu je idan Najeriya ta ruɗe, kuma ba ma fatan ruɗewar Najeriya. Muna da abokan adawa cikin gida da waje waɗanda ba sa son Najeriya ta zauna lafiya. Muna da su da yawa. To me ya kamata mu yi? Mu da za a ɗaura mu a ba mu amana cewa ka je kai ne shugaba na yanki kaza, ko kana da uniform ko baka da uniform, don ka tabbatar da zama lafiya, ka cire maganin samun kuɗi a gefe ka ajiye. Priority shine samun zaman lafiyan mutane. Idan ko ba haka ba, to mu sani Allah yana nan, mutuwa za ta zo ta ɗauke ka. Don mutuwa ba zata za ta yi wa mutum. Ni da nake magana ba ni da tabbacin cewa zan gama wannan karatun raye. Kai ma haka, barakallahu fi. Masu sauraro ma haka, masu ɗauka daga wayoyi da kyamara duk haka suke. To in ka so ka tabbatar da zama lafiya, in ka so kar ka tabbatar da zaman lafiya, amma akwai ranar da mutuwa za ta ɗauke ka, kuma za ka je ka tsaya a gaban Allah. Za ka tsaya a gaban Allah. Abun bakin ciki ne a ce a ringa samun rigima ta ko'ina, ana cire kuɗi, muna da makamai, muna da na'urori, amma har yanzu a ce komai ya tsaya cik, abubuwa ba sa tafiya. To dole ne wannan yana nunin cewa akwai waɗanda ba sa son a samu zaman lafiya a ƙasa. Kuma idan ba a sauke su ba, abin da ya kamata a yi shine addu'a ya kamata a yi, addu'ar gama gari, domin Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. Saboda haka wannan shine abin da yake za mu yi muƙarana da wannan a wa'innan zamanin. Kuma Sheikh Ahmad, barakallahu fik, abin bakin ciki shine ka duba irin hali da muke ciki na rashin zama lafiya, ga kidnappers, matafi baya samun kwanciyar hankali, hakanan mutane ba sa samun nutsuwa a cikin garuruwansu. Mahukunta suna nan, imma wayanda aka zaɓa, imma masu kaki, ko kuma wasu haka dai manya wanda suke da influence a hukumance. Duk da wannan hali da mutane suke ciki na rashin zama lafiya, idan bikinsu ya taso za ga suna farin ciki, suna murna, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, a kashe kuɗi, a watsa kuɗi, kaman kai ka ce Najeriya ana cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kuma su ne mahukunta. Mulki yana hannunsu. Wani shi ba ya nuna farin ciki wurin bikin nashi ba, a'a, kuɗin da zai samu ya aurar da isa bayi da shi. Kuɗin da zai samu ya siya abinci ya ci bayi da shi. Yunwa ta kashe shi, ga kishi, bayi da sutura, baya samun security, nutsuwa, kwanciyar hankali a ƙasa. Baya samun wadda zai agaza masa idan ya yi rashin lafiya, da kuɗinsa zai siyi magani, da kuɗinsa zai siyi ruwa, da kuɗinsa zai biya makaranta. Amma duk da haka mahukunta waɗanda ya kamata su kula da rayuwar talakawa, za ga idan za a yi biki a gidansu murna suke, farin ciki suke, aje a kama otel a kashe miliyoyi, ana farin ciki, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, a yi wa Allah rashin kunya, kai ka ce kamar ba mutuwa. Anya anya sun yi imani da tashin kiyama kuwa? Anya sun yi imani cewa mutuwa za ta zo ta ɗauke su? Mutane nawa ne da suka mutu? Manya nawa suka mutu? Shugabanni nawa suka mutu? Na ƙwarai sun mutu, wanda suke ba na ƙwarai ba sun mutu. Kuma abun bakin ciki, Sheikh Ahmad, barakallahu fik. Yanzu wannan waya in ba rajista ba za ka yi amfani da SIM ba, haka ne?
Kwarai.
In ba rajista, me amfanin rajista? Don komai ya zama secured, haka ne ba?
Na'am.
To, a nan yau za a ga kidnappers suna daji, za su yi kidnapping ɗin mutane, a ringa communicating da su da waɗanda aka kama musu, aka riƙe musu mutanensu. Su ringa communicating har su ba su kuɗi a saki mutanensu, amma ba a yi tracing an gano ina suke ba. Muna da komai, ba abin da muka rasa a Najeriya, ba abin da muka rasa fi sabilillahi. Saboda haka gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta, gwamnati ta kashe kuɗi, ta ɗau mutane Sun yi nasu, sun sauke nauyinsu, amma wayanda aka damƙa musu amana su ji tsoron Allah.
Na'am.
Yanzu irin ƙasashen su Saudi Arabia da Turai, ta waya duk abin da kai za a kama ka.
Na'am.
Duk abin da kai za a kama ka ta waya.
Na'am.
Amma mu yau, me amfanin rajista da muka yi? Me amfaninsa? Ina wanda zai faɗa min amfanin rajista da muka yi? Tunda yanzu mabarnaci zai iya yin barna ta waya kuma ba za a kama shi ba. Haka ne? Sai dai kuma wani babba yanzu idan wayarsa aka sace wayarsa, so za a yi tracing a samo wannan waya, a kamo wannan ɓarawon. Amma idan talaka ne ya jikata, ba yadda za a yi a nemo masa hakkinsa. Ranar tashin kiyama akwai hukunci a gaban Allah. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana daga cikin ayyuka da yake yi ta'aminul arzaqi linnas.
Na'am.
Yana iya ƙoƙari wurin mutane su samu kwanciyar hankali, bayan kwanciyar hankali kuma ya zama cewa ya sa ya buɗe wa mutane hanyar da za su samu kuɗi, hanyar kasuwanci, hanyar sana'a. Hatta waɗanda mazajensu suka mutu, hatta marayu waɗanda suka rasa iyayensu, duk Umar yana kula da su. Akwai kalma da Umar yake faɗin cewa radiyallahu anhu, in sallamani Allahu
Na'am.
la ada'anna aramila al-iraqi wa hunna la yahtajna ila ahadin ba'di.
Na'am.
Yace idan Allah ya banni ina raye, ni Umar radiyallahu anhu wa an jami'i sahaba, ni Umar, idan har Allah ya banni ina raye, to duk matan da suke ƙasar Iraki waɗanda mazajensu suka mutu suka bassu, suka yi takaba, suka rasa mazajensu, to ba za su taɓa buƙatar wani abu a wajen wani ba. Duk abin da zan ba su zai ishe su iya rayuwarsu na cinsu da shansu.
Na'am.
Mata kenan wayanda suka rasa mazajensu, banda ma marayu, banda sauran mutane. Umar bin Khattab yake faɗin wannan.
Na'am.
Wa khairu shahidin ala zalika, babban shaida akan wannan abin da Umar ya aikata, Amur Ramada. Amur Ramada, shekarar da aka yi fari, mutane suka shiga cikin halin kakanikai, ga yunwa, ga cututtuka. Umar bin Khattab hankalinsa ya tashi.
Na'am.
Umar bin Khattab ya ji jiki. Amur Ramada radiyallahu an Umar. Umar, Allah ya taimaka aka samu abinci, aka kawo abinci, aka ringa rarrabawa mutane.
Na'am.
Aka rarrabawa mutane abinci. An yi rabiya, mutane sun zo daga ƙauyuka, daga wurare daban-daban, da raƙuma da dawakai da alfadarai. Umar ya ba su abinci, suka cika buhunansu, suka ɗaura abinci kan dabbobinsu. Aka fara ruwan sama. Ana ruwan sama, mutane suna farin ciki, sun tada raƙumansu, dawakansu, sun labto abinci, za su tafi garuruwansu, za su koma ƙauyukansu.
Na'am.
Umar da ya ga haka, baka, yana kan doki sai ya fashe da kuka. Yana kuka saboda farin ciki. Ka duba shugaba, mutanensa sun shiga cikin halin kakanikayi na yunwa, ya yi ƙoƙari ya sama musu abinci ya ba su, suna komawa saboda farin ciki ya yi kuka. Sai Umar bin Khattab yana mai faɗin cewa, walakum alayya iza waqa'a fi yadi la yakhruju minni illa fi haqqihi, walakum alayya an azida aghtiyatikum wa arzaqakum insha Allah.
Na'am.
Umar bin Khattab ya tara al'umma radiyallahu an Umar wa an jami'i sahaba, yace kuna bi na haƙƙi ya ku musulmi, ku sani, ku ji, ku saurara, ku ji, inji Umar radiyallahu anhu. Idan wani abu ya shigo hannuna, arziki, dukiya, ganima, idan ya shiga hannuna, wallahi dinari ɗaya, darhami ɗaya ba zai fita daga hannuna ba.
Na'am.
In ya fita, to sai ya je ya shiga hannun mai shi.
Na'am.
Mai rabo sai ya samu.
Na'am.
Sannan kuma na yi muku alkawari, in ji Umar radiyallahu anhu, wannan allowances da na ajiye muku duk sati ko duk wata, wani sati biyu, To zan yi muku ƙari akan kyauta da nake muku. Zamanin Umar mutane suna walawa, suna samun kuɗi, suna samun abinci. Radiyallahu an Umar wa an jami'i sahaba.
Amin ya rab.
To Sheikh Ahmad, barakallahu fi, sai mu koma mu yi comparing da irin wannan zamanin namu da muke ciki.
Na'am.
Mu tambaya, misali kai a matsayinka na shugaba, ko ta ƙasa ko na jiha ko na yanki ko na ma'aikata, tabbas ne ana samun matan da mazajensu suka mutu suka basu, kuma suna rayuwa cikin talauci, suna rayuwa cikin kunci, wasu ma suna tare da marayu, mijin ya mutu ya basu da marayu. Shin kai a matsayinka wanda aka zaɓe ka a mazaɓarka, ko kana Abuja ko kana jiharka, kana bincika ka san matan da mazajensu suka mutu su nawa ne, mabukata marayu nawa ne, kana sani? Wannan abu tambaya ce, kuma abin da ya zama wajibi kenan akan kowa. Misali a matsayina ni Abubakar Kyari, aka zaɓe ni a matsayin na je Abuja, duk wani matsayi da nake da shi, ko kuma aka zaɓe ni a jiha, wajibi ne, Sheikh Ahmad barakallahu fi, in san mutane nawa ne a mazaɓata.
Na'am.
Wannan ka duk kowa ya sani, duk sun sani.
Na'am.
Saboda me? Saboda samun neman kuri'a.
Na'am.
Sannan abu na biyu, wajibi ne in san cewa mabukata nawa ne, kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake yi, mabukata nawa ne. To shin wa yake sanin mabukata nawa ne cikin mazaɓa ne? Ka san marayu nawa ne domin ka taimaka musu.
Na'am.
Wannan shine jagoranci a musulunce. Abinda Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yake kenan. Idan kaga mutum ya shiga ƙauye ko ya je lungu yana wannan yana wancan, to an kusa yin zaɓe.
Na'am.
Ba dukansu ba, akwai masu ƙoƙari. Duk wayannan maganganun da muke faɗa, wallahi cikin shugabanninmu da cikin 'yan siyasa akwai masu ƙoƙari, akwai masu taimakawa addini. Cikin 'yan siyasa akwai masu taimakawa marayu, cikin 'yan siyasa akwai masu taimakawa mata wayanda suka rasa mazajensu, cikin 'yan siyasa akwai masu imani, akwai mutanen kirki, akwai masu himma. Cikin 'yan siyasa akwai wayanda suke neman mulki don su taimakawa al'umma. Amma kuma duk da haka ba za a rasa waɗanda ba su da kishin jama'a, ba su da kishin addini, ba su da kishin al'umma ba.
Na'am.
Saboda haka dole ne mu gyara, domin za mu je mu tsaya a gaban Allah.
Na'am.
Ka duba, Sheikh Ahmad barakallahu fik, hali da muke ciki na tsadan kayayyakin abinci, duk da cewa zunubanmu ne suka janyo mana irin wannan masifa da muke ciki na gaba ɗaya mu.
Na'am.
Tsadan kayayyakin abinci, ba mai bincika. Yau shinkafa shakai kaɗai ɗaya, arahansa naira nawa?
Dubu.
Naira 800. Arahansa naira 800.
Na'am.
Arahansa naira 800.
Na'am.
To wanda yake masara shakai kaɗai ɗaya, na tabbatar zai kai naira 300. Gero ko dawa zai kai 300. To wanda yake da 'ya'ya shida, bakwai, kuma bayi da wani abu, ba wata hanya da yake samu, idan ya so shakai kaɗai ɗaya aka dafa, gobe na Allah. Idan 'ya'yansa suka yi rashin lafiya, da kuɗinsa zai siya magani, da kuɗinsa zai siyi ruwa. Bai samu kwanciyar hankali, bai samu zaman lafiya ba. Amma kai a matsayin jagoransa, ko zaɓenka aka yi, ko naɗa ka aka yi, ko ma menene, lokacin da za a yi biki a gidanka, ko za a yi suna, ko za a yi aure, za a cika gidanka da abinci. Kuna cin abinci a wala, a sanya sababbin sutura, a gayyato abokai da ƙawaye su zo, ana farin ciki. Ba hana ba a yi murna lokacin da ake biki, amma waɗanda suke ƙarƙashinka a matsayin mazaɓarka, shin wace irin rayuwa suke? Ka tambayi kanka, domin wallahi ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tambaye ka.
Na'am.
Sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka mu tuna da wannan. Wajibi ne mu ba da hakkin jama'a. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai da ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi, ya ba shi mukami, sai ya ce lala, ya ce innaka la da'if, kai kana da rauni.
Na'am.
Ma'ana baka da ƙarfin da zaka jure, kana da yawan tausayi.
Na'am.
Ma'ana kana da rauni, baka da ƙarfin jagoranci.
Na'am.
Shugabanci kuma amana ne.
Ƙwarai.
Amana ne. Kuma shugabanci ranar tashin kiyama baƙin ciki ne, hasara ne, sai fa idan mutum ya yi adalci a gaban Allah zai tsira.
Na'am.
Saboda haka Sheikh Ahmad barakallahu fik,
Na'am.
Jagoranci matsala ne, amma ga wanda bai adalci ba. Jagoranci ni'ima ne ga wanda yake yin adalci. Kuma ya sani duk wani wanda yake jagora, ko da kaki yake, ko zaɓarsa aka yi, ko ƙwatan mulkin da ƙarfi ya yi, ko ma gada ya yi, ko naɗa shi aka yi irin na gargajiya ko na addini, hatta mai unguwa, ya sani ranar tashin kiyama akan talakawan da suke karkashinsa ko mazaɓarsa, wallahi da cinsu da shansu da lafiyarsu sai Allah ya tambaye shi ɗaya bayan ɗaya.
ko gada,
Musan da wannan, kamar yau ina faɗin wannan magana, ni da nake maganan nan da mai sauraro, nan gaba idan aka yi shekaru 80 dukkan mu ba ma nan, ba ma doron ƙasa, duk mun mutu. Ko kana tsammanin nan gaba za ka ƙara shekaru 80 akan shekarunka? In ka ƙara shekaru 80 akan shekarunka na yanzu, Sheikh Ahmad, kana da 100 da 'yan kaɗan, na sani.
Na zama kaya ai.
Yau ka zama kaya, kana da 100 da 'yan kaɗan. Balle mu kan ba ma magana tuku, ba magana, ba magana, muna can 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 nesa. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabb.
Mun zo rabin lokaci, insha Allah za mu ci gaba da yin bayani.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka koma, Sheikh Abubakar Kyari Muhammad hafizahullahu wa ra'ahu zai ɗaura mana daga inda muka katse shi yanzu. A dakace mu. Game da yadda abubuwa suka rincaɓe a ƙasa da kuma irin shugabanci na adalci da Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yayi a zamaninsa, da kuma buƙatuwan shugabanninmu na yanzu ga su kwaikwayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu idan niyyarsu da burinsu inganta zaman lafiya da tattalin arziki da kuma walwalan talakawa ne. Malam yana wannan bayani sai muka je hutun takaitattun lokaci. Insha Allahu malam zai ci gaba daga inda ya tsaya. Akramakallah, faltafaddal.
Barakallahu fik wa jazakallahu khairan. Alhamdulillah, muna magana ne, Sheikh Ahmad, akan yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu yayi alkawari cewa zai taimaka wa matan da mazajensu suka mutu suka basu, zai taimaka wa marayu, kuma zai musu ƙari akan kyauta da yake musu duk wata ko duk sati ko duk sati biyu. Muka yi comparing da irin wannan zamanin namu cewa akwai bambanci ƙwarai da gaske. Bambancin ma da yawa. Kuma muka yi nasiha akan cewa waɗanda suke jagorantar al'umma su ji tsoron Allah. Ranar tashin kiyama Allah zai tambaye su akan waɗanda suka jagoranta. Kamar yau kuma mutuwa za ta zo ta ɗauke mu, ba wanda ya san ranar da zai mutu, ba wanda ya san inda zai mutu, ba wanda ya san yanayi da zai mutu. Har ma muka ba da misalin cewa za ka ga mutane a yanki ko a mazaɓa suna rayuwa cikin talauci. Mutum an ce shi ne shugaba ya je, amma bai san talakawa nawa ne, mabukata nawa ne a mazaɓarsa ba. Ko kuma ce mai unguwa ko hakimi ne bai san talakawa mabukata nawa ne a yankinsa ba. To wannan babban hatsari ne ƙwarai da gaske. Amma fa mutum kuma yana sanin 'ya'yansa nawa ne suka gama karatu, 'ya'yansa nawa ne suke kan karatu, 'ya'yansa nawa ne suke kusa da aurar da su ko za su yi aure. Ya san duk motsin familinsa, amma banda na mutane, banda na talakawa. Wannan ko yana da hatsari ƙwarai da gaske, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yau za ga mutane suna rayuwa ba abinci ba to, amma kuma sai ga mutum hankalinsa ya kwanta idan za a yi biki a gidansa, a kashe kuɗaɗe, a yi abin da ake so. Yau misali talaka idan ya yi rashin lafiya ko 'ya'yansa suka yi rashin lafiya ko matarsa ta yi rashin lafiya, kati ma da zai je ga likita siya zai da kuɗinsa. Balle kuma magani, balle idan aka ce tiyata za a yi. To, amma waɗanda suke mahukunta ne, ka faɗa min daga cikin mahukunta wanda idan ya yi rashin lafiya ko 'ya'yansa ko iyalansa suka yi rashin lafiya, waɗanda za su zo asibitin ƙasa a yi musu magani ko kuma su karɓi magani, duk waje suke fita.
Hatta awon ciki ma.
Hatta awu, wasu mata saboda shagwaba, mace tana da ciki, awu da ake zuwa asibiti da ake yi a ƙasar waje mace take yi. Ba laifi ba ne ki je ki yi awu ko a Amerika, ki je ki yi awu a England, ki je ki yi awu a Dubai, ki yi awu a Saudiya. Ba laifi ba ne, arziki ne Allah ya buɗa muku, daidai ne. Amma Kwatankwacin yadda kuke wa kanku idan ku mahukunta ne, nauyin jama'a ya hau kanku, zaɓenku aka yi ko gada kuka yi mulkin, to ku tabbatar cewa kamar yadda kuke neman wa kanku lafiya a waje, ku nemo magunguna ga kanku da iyalanku a waje, to haka nan ku tabbatar cewa su talakawa ma suna samun magani, suna samun kula wurin lafiyarsu. In ko ba haka ba, to wallahi akwai question mark a gaban Allah.
Na'am.
Akwai question mark. Yau za ga mutum yana jagorantar jama'a, idan aka yi wata 3, wata 4, saboda fureja neman hutu sai ya fita ƙasar waje. Ai yana da kyau don hutawa mutum ya je waje ya huta.
Na'am.
To amma talaka awoyi 24 nan baya samun lokacin hutu. Yana bacci yana mafarkin yadda zai auno abinci. Yana bacci hankalinsa bai kwanta ba.
Na'am.
Amma kai saboda neman kwanciyar hankali, Allah ya tsare mu.
Amin ya
Saboda haka wato akwai wata magana da wani malami yake faɗa, wato wani tsohon malami ne mukhlisi. Yau maganar da nake faɗa ma Sheikh Ahmad ya kai shekaru 30 da wani abu.
Na'am.
Muna zaune a wurin cin abinci, sai wani dattijo ya zo yana complain, yana mutum kana da hali, kana da arziki, amma ba za ka taimaka mutane ba. Wasu ne suka zo ba suna neman taimako a wurin Alhaji ne, sai ya ƙi musu. Ya fusata mutumin saboda mutane yake fighting.
Na'am.
Sai shi wannan tsohon malamin ya ce, ka kwantar da hankalinka, kar ka tada hankalinka. Kai da kake faɗin wannan, ai idan har kana da shi, ai za ka yi wa mutane.
Na'am.
Ya ce to albishirinka. Ya ce kada ka ga arzikin da yake da shi, kada ka yi mamakin baya taimakawa mutane, kuma ya kai ga matsayin taimakawa mutane. Saboda duk wanda ya samu dukiya, ya tara arziki, yana da arziki, ba ta hanyar halal ya samu kuɗin ba, to Allah ba zai bashi ya kashe kuɗin nan ta hanyar halal ba, ko ya yi sadaka da wannan kuɗin ba, don ma kada ya sanya tsammani cikin rahamar Allah.
Na'am.
Kaga wannan magana akwai ƙamshin gaskiya.
Ƙwarai.
Akwai ƙamshin gaskiya. Shi yasa za a ga mutane da yawa za su kashe miliyoyi ga mutanen banza, amma ba za su kashe ɗaruruka akan talakawa mabukata ba. Wani mutum kana ganinsa ka san cewa yana cikin buƙata. Wani ko ba ganinsa za ka yi ba, idan ka binciki rayuwarsa, saboda ka san shi, ka san gidansa, ka san unguwarsu, roƙa dai ba zai roƙa ba, amma yana cikin buƙata. Ya hasabuhumul jahilu aghniya min ta'affufi.
Na'am.
Amma ba taimakawa. Yace kar ka yi mamaki. To hali da muke ciki kenan, Sheikh Ahmad, barakallahu fi, a wannan ƙasa. Idan ka ga mutum yana da arziki yana taimakawa mutane, ya taimakawa wannan, to da alamar akwai albarka cikin arzikinsa.
Na'am.
Idan ka ga mutum baya taimakawa sai ga mutanen banza, idan ma har ya taimakawa talakawa masakai, don kada a zage shi ne, don kada a ƙi zaɓensa ne, to wannan ba don Allah ba ne. Yanzu misali idan ka je ƙasashen waje, ƙasashen irin su Saudiya, yawanci ina ba da misali da ƙasar Saudiya ne saboda na yi zaman can shekaru 4 da muka yi karatu.
Na'am.
Masu arzikinsu ƙasar Saudiya, wallahi Sheikh Ahmad, ban san yanzu ba, a lokacin da muke can muke karatu, kana zaune a masallacin harami musamman na Madina.
Na'am.
Madina sun fi yin alheri, mutanen Madina suna da nutsuwa.
Na'am.
Wallahi kana zaune a masallaci, zai ga mutum ya zo, ya san cewa kai ɗalibi ne, sai ya ajiye wani abu cikin takarda kusa da kai, sai ya taɓa bayanka, sai ya wuce kawai. Fuskarsa ma ba za ka samu ka gani ba. Ka san dai Balarabe ne, ya ajiye wani abu kusa da kai kuma ya taɓa bayanka, ya nuna ma cewa wannan fa naka ne, ka ɗauka, ya juya baya yana tafiya. Sai ka je ka buɗe takardar nan, sai ka ga dala ko kuma pounds ko kuma riyals dubbai. Ya fidda zaka ne ko kuma taimako kawai ya kawo ya ajiye ma.
Na'am.
An sha yin irin wannan. Shi yasa lokacin da muke can din za ga mutum yana karatu hankalinsa a kwance. Kana karatu, kana kasuwanci.
Na'am.
Abinci ba matsala.
Na'am.
A shekara za a baka tiket so ɗaya ka zo ka ga gida ka koma, amma saboda samun da kake da shi, a rabin shekara za ka karɓi faso ɗinka, ka siya tiket da kuɗinka, ka zo hankalinka a kwance kuma ka koma.
Na'am.
Allowance da za su baka a duk wata, cikin uku duk abin da za ka ci ba kai saka kashe ɗaya ba, duk a banki muke ajiyewa.
Na'am.
Idan ka zo nan ka siyi abin hawa, ka siyi gida, kai komai. Masu arzikinsu suna taimakawa. Maganan abinci ka wahala babu shi.
Na'am.
Ina baka labarin 1992 zuwa 96.
Na'am.
Masu arzikinsu haka suke, bar ma masu arzikinsu, hatta malamansu masu karantarwa.
Na'am.
Wallahi taimakawa ɗalibai suke. Zan ba da misali da Sheikh Fulata. Ba Fulatani ne, amma haifaffen Saudiya ne, yana da jinsiya na Saudiya.
Na'am.
Yana karantar da hadisi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana karantar da littafin Nailul Autar na Shaukani.
Na'am.
Nailul Autar da yamma bayan sallar la'asar.
Na'am.
Ku ɗalibai za ku je kuna karatu a wajensa ya karantar da ku. Idan aka ɗau wasu lokuta sai ya ga ya ringa rarrabawa ɗalibai kuɗi, riyal 500, riyal 1000, riyal 2000.
Na'am.
Nashi ne, zakka aka bashi, wallahu alam. Kasan su suna kasuwanci.
Na'am.
Sheikh Abdurrahman Huzaifi da kake ji, limami a masallacin Madina.
Na'am. Na'am.
Ina faɗin wannan ne wallahi ba a dan alfahari ba, don masu arzikinmu su ɗau misali.
Na'am.
Sheikh Abdurrahman Huzaifi wanda yake limanci a masallacin Madina, a jami'ar Madina ya karantar da mu tauhidi a cikin aji, subject na tauhidi.
Na'am. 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 Na'am.
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun ci gajiyar iliminsa Da sannan kuma da aljihu.
Da aljihunsa. Na'am.
Mu a matsayinmu na ɗalibai.
Na'am.
To a Saudiya irin rayuwar da ake, wallahi wani lokacin Sheikh Ahmad idan ka fita, kuma ina faɗin wannan ne Allah ya sani, ba don gorantawa ba, don alfahari ko riya ba, domin mahukuntanmu da masu arzikinmu da 'yan kasuwanmu su san cewa ga inda ake neman lahira, su ma su kwaikwaye su.
Na'am. Na'am.
Wallahi za ka fita sallan asubahi, kai magidanci ne, an san a unguwan da kuke akwai mutane masu arziki, sun san cewa ku ɗinnan ɗalibai ne kuma kuna tare da iyalanku. Kawai kana buɗe ƙofa da asubahi za ka je masallaci, sai ka ji wani abu ya tokare ka. Idan ka tura ka tura ka fita, sai ga buhun shinkafa, buhun alkama, galan garwa, galan uku ko huɗu na mai, da madara irin katon gwangwanin nan, da nama wanda ya zama kankara rabin rago, da alkama da abubuwa ga sunan dai, kai da gani kai kasan naka ne.
Na'am. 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 Na'am.
Za ka kwasa ka shiga gida. Masu arzikinsu ne ba sa so ma su san cewa kasancewa su suke yi.
Na'am.
Saboda me? Saboda sun tara dukiyarsu ta hanyar halal.
Na'am.
Cikin dukiyarsu ba riban banki, cikin dukiyarsu ba karɓar rashawa, cikin arzikinsu ba percentage da ma'aikata na gwamnati suke karɓa.
Na'am.
Shi yasa Allah yake sanya imani da tausayi cikin zuciyarsu suke irin wannan kyauta. Ko yau a wannan ƙasar akwai waɗanda suke kyauta, suna taimakawa talakawa saboda suna samun dukiyar ne ta hanyar halal, suna kuma taimakon addini.
Na'am.
Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu yi adalci, mu kamanta gaskiya.
Na'am.
Kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa an jami'i sahaba, idan ya tashi taimakawa talakawa baya wakilta mutane ya basu haka.
Amin.
Idan ya bai wa mutane cewa ku je ku rarraba wa mutane kayayyakin nan, kuɗin nan, abincin nan, da shi ake yi tare, da shi ake.
Na'am.
A shiga ƙauyuka, a shiga cikin ƙabilu, cikin talakawa, fakirai, masakai, da Umar bin Khattab tare ake rabawa.
Na'am.
Amma mu yau, Sheikh Ahmad barakallahu fi, a wannan zamanin za a ga jagora sai ya bada abinci ya ce a je a rabawa mutane, shikenan aikinsa ya ƙare. An raba wannan abin daidai, ba a raba shi daidai ba, ba ruwansa. Wani lokaci ma wani sa'in za a zo a bashi labarin cewa ba a yi rabiyan nan daidai ba, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, saboda wata manufa ta musamman ba zai ɗau mataki akan shi wannan mutumin ba. Kuma islamically, a musulunce, duk wanda ka bashi amanar talakawa ya ƙi yin aiki tsakaninsa da Allah, to abin da ya kamata a yi shi ne a gusar da shi, a ɗaura wani wanda zai yi adalci.
Na'am.
Duk girmansa, duk matsayinsa. Kuma ka duba yadda Umar bin Khattab yake da matsayi, yake da girma a wurin Allah, a idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai raina kansa ba, da shi ake raba wannan abinci. Amma mu yau wani wanda yake a matsayin shugaba, shi yana ganin kamar abin kunya ne, kasawa ne a raba abinci da shi.
Na'am.
Yana ganin kamar kasawa ne.
Ga wanda yake ba irinsa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irinsa bayan Abubakar, shine na uku a duk duniyar musulunci, Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa an jami'i sahaba. Da shi ake raba abinci, da shi ake raba sutura. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ne ya koya wa Umar irin wannan rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya baiwa mutane abu da hannunsa, abinci, kuɗi, sutura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, idan kai sha'awar suturarsa kace wannan suturar tana da kyau ka bani, sai ya ce zauna ka jira ni. Zai shiga gida ya tuɓe, ya naɗe, ya kawo ya baka, ya canza wata sutura. Yana aiki, abokansa suna aiki. Haka yake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To Umar bin Khattab ya koya ne daga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana cewa waɗanda ya naɗa, sai ya ce musu: "Utun nasa atiyatihim wa arzaqahum, innahu fai'uhum allazi afa Allahu alaihim. Laysa huwa li Umara wala ali Umara. Aqsimuhu bainahum." Yana ce musu, kun san hakkin mutane yana da nauyi, ku bayyo mutane hakkinsu, dukiyoyinsu da abincinsu da suturunsu, domin Allah ne koro musu wannan, rabansu ne, nasu ne, arzikin ƙasa ne. Ba na Umar ba ne, ba nawa ba ne, ba nawa ba ne, in ji Umar, ko ba na family na ba ne. Ku raba musu dukiyarsu daidai wa daida, kar ku ha'ince su. Abin da ya kamata duk wani shugaba ya faɗa wa waɗanda ya naɗa kenan. Hakika cikin shugabanni akwai masu yin adalci, akwai masu kamanta gaskiya, amma kuma akwai waɗanda suke ha'inci. Wani za a ba shi abinci tirela biyu, tirela uku, maimakon ya raba mutane, zai raba wannan abincin gida biyu, ya siyar da rabi, ya baiwa mutane rabi. Waɗanda za a ba su rabin ma sai waɗanda aka ga dama, ba mabukata za a baiwa ba. Irin abubuwan da suke gudana kenan a ƙasar nan. Wani lokacin za a tara abinci a ajiye, abincin riɓewa zai yi, lalace. Umar bin Khattab radiyallahu anhu bai taƙaita akan raba abinci ga mutane ba, hatta abin da za su ci yana controlling. Yana controlling. Akwai lokacin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya je ƙasar Sham ziyara. Da ya je ƙasar Sham, sai Bilal ya zo ya same shi, mai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. Ya ce, ya amiral mu'minina, inna umara'a ajnadi Sham wallahi ma ya'kuluna illa luhumat tayri. Ya Umar, zan faɗa ma gaskiya, in ji Bilal radiyallahu anhuma. Kaga shugabanni, kwamandoji da ka naɗa su na ƙasar Sham gaba ɗayansu kaf cikinsu, wallahi ba abin da suke ci illa naman tsuntsaye suke ci. Ma'ana da kaji da wasu tsuntsayen. Wal khubzan naqi, suna cin kuma biredi mai laushi, biredi mai daɗi mara dusa. Wannan shine aikinsu. Bilal bai ji kunyan kowa ba, ya faɗi gaskiya. Sai ya ce, wa ma yajidu zalika ammatul muslimin. Sauran musulmi, ya kai Umar, ba sa samun naman tsuntsu, ba sa samun tacaccen biredi. Umar sai hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi, ya tara su, ya tambaye su, suka tabbatar cewa eh, hakan ne muke yi, saboda naman tsuntsu yana da sauƙi da araha a wannan ƙasa, biredi ma ba matsala. Ya ce to ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ku tara min mutanen garin gaba ɗaya kaf. Aka tara mutanen garin gaba ɗaya. Umar radiyallahu anhu wa arda ya ce, daga yau ga ku talakawa, ga shugabannin naku, na samu labarin cewa naman tsuntsu suke ci, biredi mai kyau mara dusa suke ci, ku ba kwa samu. Ku je, ya ce wa shugabanninsu, ku je ku rubuta sunayen mutanen garin kaf gaba ɗaya. Bayan kuɗi da nake basu, allowances da nake basu, zan yi musu ƙarin arziki wanda kowanne daga cikinsu sai ya ci naman tsuntsu, sai ya ci biredi mai daɗi. Daga wannan lokacin Umar ya sa musu wannan suka zama daidai da shugabanninsu wurin ci. To kai shugaba, ka tambayi kanka, kana zaune a kan table, kana zaune a inda ake cin abinci, dining room ko?
Na'am.
Ga abinci kala-kala, ga potatoes, potatoes na Turawa, na Hausa, dankalin Hausa, dankalin Turawa, ga naman kaza, naman ɗawusu, ga biredi, ga chips, ga wane ne, chips dankalin abin nan Turawa kenan, ga miya, ga farfesu, ga wannan, ka ɗau wannan da cokali, ga 'ya'yanka, ga matarka. Kai a matsayinka na shugaba, yana da kyau, Musulunci ya halatta ma wannan, amma ka yi tunani, ka tambayi kanka, talakawan da suke karkashina wani irin abinci suke ci? Wani tuwon masara, miyan ma ba magi, ba nama, balle kifi, balle kuma naman tsuntsu. Sai ka tambayi kanka. Umar kaf sai da ya ce duk fa sai kun ji daɗi. Sai Umar ya ce musu bayan wannan, ya ce ya ma'asharal musulmi, ya ku jama'an musulmi. Bayan fa ya ba su za su ringa cin, za su ringa lasar miya mai maiko, su ci abu mai daɗi da biredi, su ci naman kaza ko ɗawisu ko tattabara. Sai ya ce ya ku jama'a musulmi, haza lakum siwa a'tiyatikum. Wannan abu da na yi na ƙarshe, saboda Bilal ya yi fallasa, to wannan kyauta ce na baku bayan allowance ɗinku da nake baku duk wata, ba za a ƙirga su ciki ba. Fa in wafa lakum umara'ukum bi haza allazi faradtu lakum alaihim, wannan abu da na ce a baku yanzu an baku ba, to duk wata za a baku. Idan wata ya tsaya ya ƙare, idan ba su baku ba, idan ba ku ci naman tsuntsu da biredi kamar yadda su suke ci ba, na riga na ba da umarni, na ba da dukiyar, to ku sani idan sun baku farilar, idan ba su baku ba, fa'alimuni, ku sanar da ni, ni Umar, hatta a'zilahum wa uwalliya ghayrahum. Wallahi kuna sanar da ni zan sauke su in naɗa wasu adalai. To Sheikh Ahmad, ko ban faɗa ba, irin abin da Umar ya yi ɗin nan, darussa kai da kanka kana iya tsintar darussa da ya muka samu cikin wannan abin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya yi.
Na'am, akramakallah, yanzu kaman wannan gaban da Sayyidina Umar yake cewa idan ba su ba ku abubuwa da ya kamata su ba ku, ku sanar da ni in soke su. Ai shugabanninmu na zamanin nan ba za su ma naɗa ka da farko ba sai sun tabbatar cewa kai ma kaman su ne. In suna rashin gaskiya za ka yi gum, ba za ka yi magana ba.
Barakallahu fi, ƙwarai da gaske, wannan darasi kenan sosai. Barakallahu fi, wannan mulahaza ce mai kyau. Don sai sun san cewa kai ɗinnan irinsu ne, ba za ka yi gaskiya ba, a nan ne tukun za a naɗa ka. Amma kuma ana samun shugabanni na gaskiya, masu kamanta gaskiya, masu yin adalci, masu tausayin talakawa, za ka ga suna naɗa mutanen kirki ɗin. To amma kuma kaɗan ne, saboda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kusa yin tashin kiyama, amintattu za su yi karanci. To wannan zamani da muke cikin ne ba wani zamani ba ne. An kusa a yi tashin kiyama. Wallahi kowa ya yi shiri, ya ɗau guziri, ya tattara kayansa, ka san yadda za ka yi, ka yi shiri. Wallahi mun kusan tafiya. Mun so za mu tafi, ba mu so za mu tafi, kuma mun kusa. Wallahi muna dab da tafiya, duniyar ta zo ƙarshe. Mu al'umma nan idan muka tafi mu kenan. Duniya idan ta tafi ba wani duniyan daban. Manzo ya riga ya tafi, ya riga mu tafiya, yana jiran mu ne. Sahabbai sun tafi, idan mu muka tafi nan gaba duniya babu ita, ba sama, ba ƙasa, ba duwatsun nan da muke ganin su, su ne na ƙarshe. Mu ma mu ne na ƙarshe, da mu da shugabanni da na ƙwarai da ba na ƙwarai ba, da su Fir'auna, Hamana, Ƙaruna, Namarudu, da manzanni da annabawa gaba ɗaya a wuri ɗaya za mu tashi mu tsaya. Ko ban da gaskiyarka ba abin da zai ƙwace ka a gaban Allah. Kai duk yadda kake so ka mulki jama'a, ka yi mulki yadda kake so, ka tara dukiya yadda kake so, ka yi kasuwanci yadda kake so, ka ɗinka suturu da kake so, ka yi gine-gine yadda kake so, ka siya jirage da motoci, ka yi duk abin da kake so. In ma ka so ka saɓi Allah, ka yi zina, ka sha giya, oho don kanka, mutuwa sai ka mutu, kuma sai ka tsaya a gaban Allah. Ko akwai wanda ba zai mutu ba? Akwai wani wanda ba zai mutu ba? Ku faɗa mu.
Babu.
Babu ma wani wanda ba zai mutu ba. An mutu kuma za a mutu. Ni mai magana na wani lokacin zan zama tarihi, sai dai kawai a ringa ganin foto na ko a ringa jin murya ta ce a wane ne, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama.
Ai shekara kaza yayi wannan abin.
Na'am.
To, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rab.
A shi yasa akan shugabanci, Abdullahi Ibn Umar, hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wannan mashhurin hadisi ne. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi akan abin da ya kiwata. War rajulu ra'in fi ahli baitihi. Namiji shi ma Allah zai tambaye shi akan abin da ya kiwata game da iyalansa, sai Allah ya tambaye shi. Mace Allah zai tambaye ta game da gidanta. Hadisin Bukhari da Muslim na Abu Ya'la Ma'akil bin Yasar ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawa wanda Allah ya ce shine shugaba, sai ya zama yana algusu, baya adalci, yana sace-sace, bai gaskiya ba, har ya sauka ya mutu ya koma ga Allah, to Allah zai haramta masa shiga aljanna tare da masu shiga. Aisha ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti haza yaqulu fi baiti haza. Naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a gidana, a ɗakina, yace Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi.
Na'am.
Aisha tace naji manzon Allah yana faɗa a gidana, ya Allah, na roƙe ka, duk wanda ya jibinci al'amuran al'ummata ya kuntata musu, ya zalunce su, to Allah ka kuntata masa. Duk wanda ya jagoranci al'ummata ya sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙaƙa masa. Wani irin kuntatawa ne ake gudu? Wanda ake gudu shine kuntatawa bisa ga zalunci. Ba irin kuntatawa da za a yi kai kana ganin an kuntata ma, amma ko ba kuntata ma aka yi ba, an yi ma adalci ne. Misali, ka zo kai gini akan hanya, hanya kuma ta gwamnati ce, ka gina masallaci akan hanya, ka gina masallaci a magudanar ruwa, sai gwamnati ta zo ta rusa, to wannan laifinka ne, wannan ba kuntatawa bane, wannan adalci aka yi ma. Mu faɗi gaskiya, mutanen mu ba sa son gaskiya. Shi yasa za ga mutane idan za su gina gidaje, sai mutum ya gama gidansa, ya gama gina gidansa kaf, sai ya ɗau hanyar gwamnati, layin gwamnati, ya yi masallaci. Da an taɓa masallaci zai ce to za su rusa addini, sun taɓa addini. Me yasa ba za ka cire filin masallacin a cikin gidanka ba? Ai rashin gaskiya ne. Duk masallatanmu akan titi ne, ko titin ba namu ba ne, da an taba za a ce an taba addini. Komai muna son mu dangana shi ga addini. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jagoranci al'umma ya kuntata musu, to wallahi Allah zai kuntata masa duniya da lahira. To za ga mutum yana da arziki, ya mallaki dukiya, za a ce masa excellency, za a ce distinguished, za a ce honorable, yana da komai, yau yana Dubai, gobe yana Saudiya, jibi yana Egypt. To amma talaka wani fa wallahi ya fi shi kwanciyar hankali.
Ƙwarai.
Cutar da ya ɗauka yana tafiya, wani talakan bayi da wa'annan cututtukan, ko ba maganin cutarsa sai ƙasar waje. Amma kai maganin cutarka nan, idan ka je bakin kasuwa ka sayo wani magani, abin nan ko ararrabi ko abin nan ɗauraya ko wani abin nan ka sha, shi kenan ka warke. Paracetamol za ka sha ko a yi ma chloroquine injection ka warke, amma shi sai ya je Egypt saboda Allah ya jarrabe shi. Ko cikin zuciyar ba kwanciyar hankali, ga hawan jini, ga cardiac problem, ga kidney problem, ga liver problem, ga kuma calcium problem, ga kuma rashin samun kwanciyar hankali, anxiety, ga depression. Yana arziki, yana da kuɗi, yana da komai, amma fanko ne cikinsa saboda ya kuntatawa al'umma. Allah ya ansa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuntata masa a rayuwar duniya. Sheikh Ahmad, jagorancin masifa ne idan mutum baya adalci. Hadisi na ƙarshe da zamu ɗauka, hadisin Abu Maryam Al-Azdi, wanda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Yana cikin Bukhari da Muslim. Yace a wannan wa yake da suna, ba yana cikin Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Tirmizi.
Na'am.
Yace in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya bashi jagorancin al'ummata ya zama shine shugaba. Shugaba da aka ce ko kai ne mai unguwa, ko kai hakimi, ko sarki, ko memba na House Assembly, ko senator, ko rep, ko gwamna, ko shugaban kasa, ko minista, ko commissioner, ko chairman ɗin local government, duk shugabanci ne ko mai kankantarsa.
Na'am.
Ko shugabancin ma'aikata ko gidanka. To duk wanda Allah ya bashi wannan jagorancin sai ya faku, ya sanya hijabi tsakaninsa da mutanensa, ya gudu yake, baya son mutane su zo kusa da shi su kawo mai bukatu.
Da talaucinsu da kishi da yunwa, baya son ya saurare su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashin kiyama, lokacin da kake buƙata, kake talauci, kake bukatan ladadaki, kake bukatan ayyukan alheri, kake bukatan tausayawa, kake bukatan a yafe maka zunubanka, ranar tashin kiyama Allah zai banza da kai, ba zai kula da kai ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hadisin ƙarshe da za mu ɗauka na cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Duk wani shugaba wanda ya yi adalci, to Allah zai taimake shi. Wanda manzon Allah yake cewa sab'atun yuzillukum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, har zuwa ƙarshe. Ƙungiya guda bakwai nan Allah zai sanya su ƙarƙashin inuwarsa ranar tashin kiyama, ranar da ba inuwa sai inuwar Allah. Da farko ya ce imamun adilun, shugaba adali yana ƙarƙashin inuwar al'arshi. To saboda haka a matsayinka na shugaba, ko ka shugabanci ƙasa ne, ko ka shugabanci jiha, ko ka shugabanci ma'aikata, ko ka shugabanci wani local government, ko ka shugabanci unguwarka, ko ka shugabanci yankinka, ko gidanka, ko 'ya'yanka, to wajibi ne ka yi adalci. In baka yi adalci ba, wallahi akwai ƙalubale a gabanka. Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani.
Jazakumullahu khairan. Masu kallon mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe insha Allah. A madadin a Sheikh Abubakar Kyari hafizahullahu wa ra'ahu da ni kaina ina mana sallama, sai zamanmu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khaira.